Mutane fa suna jiƙe. Wannan ni kawai jahilci na ɗauki wannan abu. Ni da ina kallon abun a kilif a bidiyo, wallahi gaba na faɗuwa yake. Mutum jiƙe da mai. Kuma ko yaya matsala ta faru, wani wuta ta tashi, wannan duk sunan su gawawwaki. Kuma kamar yadda na ji ana magana har da matan aure, wallahi ganin ido na ga wata da hijabi, kuma ba yarinya ba, kuma na san wannan mata aure ce. Ta je da roba a hannunta ta shiga wannan guri.
Ko da ba mata aure, mace ce dai.
To Mace ce dai. Kaga ita ya kamata a ce ta tsawatar wa wasu, ba wai ita ta je da kanta ba, ko 'ya'yanta ko 'ya'yan wasu.
Ko 'ya'yanta ko 'ya'yan maƙwabta.
Ta tsawatar musu cewa wannan abun ba daidai ba ne. Wannan abun za a iya samun matsala. Bari ga ta kuma an samu, Allah dai ya ƙara kiyayewa. To su kuma ɓangaren hukuma ya kamata idan irin wannan abun ya faru, su direbobin da suke kawo wannan man, daga sun ga irin wannan matsalar ta faru, wani mai ya fara zubewa ko a ƙasa ko a wani abu.
Yawwa.
Tunda yanzu kamar irin gas, irin ko da gas ne haka ya zube kan kwalta, za ka ga irin shi dai ban cika ganin ya tashi wuta ba. Amma na sha ganin gas ya ɗan zube kan kwalta, wallahi duk mai mashin, duk wani mai abun hawa wanda ba mota ba ya zo, zamewa zai ya faɗi.
In ya zo zai zame.
Kuma wani ya karye, wani ya wannan. To wannan yana fara zubewa, ya kamata su sanarwa da hukuma, to ga fa abin da yake faruwa. Ya kamata a zo maza maza a zagaye gun nan a ɗau mataki.
Wannan kenan kana tunanin cewa kila wannan ɗin ba a gaya ma hukuma ba, amma dai an gaya mana cewa jami'an tsaro na civil defense da 'yan sanda sun zo sun yi ƙoƙarin hanawa.
A
Kaga suna wakiltar gwamnati ne a wannan wurin, don su ne gwamnatin, tunda su ne za su so su to sun hana, sun kinuwa mutanen sun fi ƙarfin su, samarin su, wasu ma sun ɗauko adda.
to
Ya kake kuma ganin cewa har yanzu dai laifin hukuma ne?
To kaga in dai aka ce har hukumar ta yi yunƙurin ta yi wani abu, mutane suka fi ƙarfinsu, to wannan ba za mu iya cewa laifinsu ba ne. Sun yi iya bakin ƙoƙarinsu, wannan kuma ba za a iya cewa sun yi laifi ba.
Saboda sun yi nasu.
Sun dai iya bakin ƙoƙarinsu, al'umma kuma suka je suka jefa kansu cikin wannan masifa.
Haka. Haka.
Wanda muna fatan nan gaba Allah ya kiyaye. Amma gaskiya jahilci ya yi tasiri sosai. Wani talauci ne zai sa kana ganin halaka ka je ka faɗa mata?
Yeah.
In talaucin ne. Wannan halaka ce ƙarara kana ganin ta ka je ka shige ta.
To kila a yi ƙurungus kenan kawai, tunda mutum ma ya mutu ya huta da talaucin wai ko kila.
To, to wane hutawa? Tunda man nan ka san in ka je ka Malam Abdullahi, man nan ka san fa in ka je ka ɗebo in ka sayar ba fa halak ka ci ba.
Kila abin da suke tunani kenan.
Tunda dukiyar wani ce, shi ma asara yayi.
To, to kaji.
Ka gani? To ka je ka ɗebo ka siyar, ka zo, to ganima, wace ganima?
Shi yana ganin ganima ne ce. To wannan kaga jahilci ya shigo ciki.
To kaga jahilci ya shigo ciki. Tunda shi ma shi gani yake ma in ya ɗebo ya siyar ɗin kaman halak ma ya ci. Shi kuma mai dukiya yana jin zafin abarsa, kai ka zo ka ɗebo ka siyar. To yanzu ka je ka ƙone a gurin.